Mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta rawaito cewa shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya halarci taron tantauna hanyoyin farfado da harkokin ilimi a ƙasashen Jason Sahel a wannan lokaci da yankin ke cikin ƙangin annobar corona da matsalolin tsaro. Jaridar ta ce taron, wanda ya gudana a mako a birnin Nouakchott na ƙasar Mauritania, ya tsayar da muhimman shawarwari, ciki har da maganar zuba kuɗaɗe masu yawa a fannin ilimi a makarantun firamare da sakandare a matakin farko fiye da sauran matakai na karantarwa, yayin da ake ganin dacewar mai da hankali wajen karatun yaƙi da jahilci domin matasa maza da mata a matsayin wata hanyar samar da ci gaba a yankin Sahel. Jaridar Lebanon na cewa bayanan farko-farko sun fara gwada wasu alamomin da ke nunin sojan Faransa ne suka bindige masu zanga-zanga a garin Tera, kamar yadda wasu ganau suka fayyace wa jaridar Liberation yadda al'amura suka wakana a yayin wannan takaddama da ta samo asali daga matakin hana wa ayarin motocin Barkhane ratsa garin Tera akan hanyar su ta zuwa ƙasar Mali. Jaridar ta ce a ƙoƙarinsu na tarwatsa masu zanga-zangar, sojan na Faransa sun tada wani jirgin saman da ya fesa barkonon tsohuwa a sararin saman garin gaba ɗaya, kafin daga bisani su fara harba bindigogi waɗanda aka gano harsasan da aka yi amfani da su irin na rundunar ƙasashen ƙawance ta NATO ne. Jaridar Air Info ta ce ministan tsaron Nijar da takwaransa na cikin gida sun yi nasam a zauren majalisar dokokin ƙasa, wacce ta buƙaci su hallara a gaban wakilan al'umma domin su yi bayani dangane da abubuwan ashan da suka wakana a ranar 27 ga watan Nuwamba a garin Tera. Jaridar ta ce wannan al'amari ya ɓata ran 'yan majalisar, domin a cewar su rashin sanin makamar aiki da rashin sanin matsayin majalisar dokoki a tafiyar ƙasa ne ya sa waɗannan ministoci suka ƙi amsa kira. Saboda haka ya zama dole su yi murabus saboda zargin su da nuna rashin ɗa'a ga dokokin jamhuriya. Mu karkare da jaridar La Roue de l'Histoire, wacce yake cewa jakadan Amurka mai barin gado Eric Whitaker ya yi bankwana da jama'ar wannan ƙasa bayan da ya kammala aikin jakadancin shekaru 4. Kuma kafin ya hau wannan kujera, ambasada Whitaker ya yi aikin shekaru 2 a nan Nijar. Ƙasar da ya ce ya ji daɗin zama da al'ummar ta fiye da duk wata ƙasar da ya taɓa zama. Jaridar ta ce jakada mai barin gado ya ce ya ziyarci illahirin jihohin ƙasar nan, sannan ya yi zaman girma da arziki da hukumomi da talakawa, yayin da a fannin diplomasiyar Amurka da Nijar ya ce an sami ci gaba sosai fiye da yadda ake zato.